أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riƙo da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu a wannan shiri, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akan makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
To barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba, wanda idan ba a manta ba mun tsaya a cikin maudu'in da muke magana, inda malam yake mana magana akan sallar jam'i da yadda kuma ake iya riskarta da kuma yadda ma take iya kubce ma mutum. To duka a zama da ya gabata malam ya taɓo mana janibobi daban-daban dangane da wannan ɓangare na sallar jam'i. Saboda haka za mu koma wajen shi domin samun kammala ko kuma ci gaba da shi wannan bahasi ɗin insha Allah a wannan fanni kenan. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
To akramakallah, zama da ya gabata kun yi mana magana dangane da irin surori, irin yadda mutum idan ya riski sallah, yadda kuma zai iya yin karatu ko ba zai iya yin karatu ba, da yadda kuma idan menene abin da liman ke iya ɗauke mishi, menene abin da liman ba zai iya ɗauke mishi ba. Duka wannan ya gabata. To daga nan zan ce yau ban san ba ta wacce fuska za ku iya shiga cikin shi wannan shiri kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To alhamdulillah, a cikin wannan bayani da muke da ya shafi sallar jam'i.
Na'am.
Amma bayanin da muke shine mun ɗauko magana akan cewa yanzu idan ya zamanto mutum yana yin sallar jam'i, ko kuma mu ce muna magana akan hukunce-hukuncen sallar jam'i, cewa menene hukunce-hukuncenta, meye matsayinta a wajenmu, duk wannan mun yi bayaninsa.
Ƙwarai.
Mun shiga bayani akan sharuɗan ita sallar jam'i, cewa sallar jam'i tana da wasu sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko ya zamanto cewa akwai a sama adamul ha'il, ya zama babu wani shamaki tsakanin limami da mamu, Hakanan tsakanin mamu na gaba da mamu da suke gabansu, kai hakanan tsakanin mamu na hannun dama da waɗanda suke kusa da su, hakanan tsakanin hagun mamu na hannun hagu da waɗanda suke tare da shi ta ɓangaren hannun hagu, wanda za mu ɗan yi nuni akan wannan abun.
Ƙwarai.
Sannan abu na gaba, akwai abin da ya shafi sharaɗi na biyu, shine ya zama gurin da limami zai tsaya kada ya zama gurin tsayuwarsa yana guri ne mai tudu sama da yadda su mamu suke. Abu na uku shine ya zama na kuma babu wani wato ainihin rata tsakanin mamu da liman, hakanan kuma tsakanin mamu na baya da mamu ɗin da suke gabansu, hakanan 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 har zuwa ƙarshen sahu-sahu na wannan sallar. Sharaɗi na huɗu shine ya zama kada mamu ya zama ya tsaya a gaban liman. Don haka ba wata sallar jam'i da za a yi a ce wai yanzu limami yana baya, mamu yana gabansa.
To.
Wannan kenan. To idan muka ɗauko waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, kaga sharaɗi na farko da muka ce adamul ha'il, ko ya zamana babu wani shamaki tsakanin Limami da mamu.
Mm.
Sannan kuma babu wani shamaki tsakanin mamu na gaba da kuma waɗanda sahu na bayansu. Misali, idan ana yin sallah ɗin sai ya zamanto cewa ba sun wuce mutum biyu, bayan liman akwai mutane a bayan liman.
Na'am.
To waɗannan da suke a bayan liman, aka ce to tsakaninsu ma a ɓangaren damanka, idan da mutum a kusa da kai a ɓangaren dama, to ya zama na tsakaninka da shi babu wani shamaki.
Mm. Mhm.
Idan da mutum a hannun hagunka, ya zama na tsakaninka da shi babu wani shamaki. Me ake nufi? Ana nufin cewa yanzu da za mu ƙaddara kai kana tsaye a bayan liman, kai tsaye kana saitin liman, to sai ka zamanto cewa kai ɗin nan kai ne tushen ittisali a sallar gaba ɗaya.
Na'am malam.
Saboda haka hagunka da damanka wannan kowa sai ya haɗu da kai, ta yadda babu rata a tsakaninku, kuma babu wani abu da ya shiga shamaki tsakaninka da na hannun damanka.
Mhm. To.
Hakanan babu wani abu da ya shamaki tsakaninka da na hannun hagunka. Hakanan idan da mutum a hannun hagunka, shi ma tsakaninsa da na hannun hagunsa. Idan da akwai wani mutumin a kusa da shi, shi ma tsakaninsa da na hannun hagunsa, ya zamanto babu wani shamaki a tsakani. Ta yadda idan aka samu wannan shamaki, shamakin da kuma zai iya lalata jam'i, to a nan sallar mutum tana iya ɓacewa baki ɗaya, kuma sallar mutum tana iya zamantowa a jam'i babu ita, ta ɓace a matakin jam'i, amma a mataki na furada na sallar mutum shi kaɗai ta yi, sallarsa ba ta ɓace ba. Abin da na ƙara so ne ishara a kansa shine mu a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, in kana sallar jam'i, to sallar ka ta jam'i za ta iya lalacewa, amma a matsayinta na furada ta koma sallar mutum ɗaya.
Mm. Salam. Mhm. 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 Mhm.
Wannan a matsayinta na sallar mutum ɗaya ya zamanto cewa ba ta ɓace ba, tana nan lafiya ƙalau. Amma tana iya yiwuwa kuma sallar ka ta jam'i ɗin ta ɓace, hakanan sallah a matsayin furada mutum ɗaya ita ma ta ɓace.
To.
Wannan za mu yi bayanin sa nan gaba insha Allahu ta'ala.
Ahsanta malam. Mhm. Mhm. Mhm.
To a nan abin da ake ya kamata mu fahimci, an ce kada ya zama adamul ha'il, kada ya zama akwai shamaki. Wai a nan me ake nufi da shamaki?
Na'am, ƙwarai.
Ko shi ne aka ce abin da ake nufi da alha'ilu shine cewa abu matakin farko aka ce dole ne mamu ya zama na tsakaninsa da liman babu shamaki.
Ahsanta. Eh, mataki na farko.
Mataki na farko kenan.
Na'am malam, ahsanta.
To kuma ai zai iya yiwuwa mamu ba mutum ɗaya ba ne, mutane ne 2, 3, 4, 5, 6 ila ma sha Allah, ko suna cikin wannan sallar.
Ƙwarai. Ƙwarai. Mhm.
Sai aka ce to su ma dole su zama tsakaninsu da liman ba shamaki, sai dai idan sahun gabansu ne ya musu shamaki da liman.
Sa. Eh, huh? Yauwa, eh, yanzu dai wannan duk eh, na'am, duk mamu ne da yake.
Ai maganar ne na faɗe ta ko? Yawwa, wato cewa aka yi dole ne ya zamanto tsakanin mamu da liman babu shamaki.
Mhm. Mhm.
Ko hakanan tsakanin sauran mamu da liman ya zama babu shamaki, sai dai idan sahu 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 ne ya kawo, ya zamanto cewa sahun gabanka ya yi maka shamaki da liman, to yanzu wannan sahun gaban naka ya sadar da kai da liman kenan.
Mhm.
Shi ake cewa ittisali.
Ƙwarai. Na'am malam. An samu ittisali an yi.
An sami ittisali kenan, wani abu bai zo ya shiga tsakaninku ba.
Na'am. Mhm. Mhm. To.
Ha'il shine wani abu da zai zo ya shiga tsakani.
Mhm.
Shine ake cewa dukkan wani abu da zai zamanto cewa ya shiga tsakanin, ya raba tsakanin mutum biyu ko tsakanin abu guda biyu, ko sai ya zamanto cewa ya hana, ko ya hana ka ga na gabanka.
Mhm. Mhm.
Duk wani abu da zai zo ya shiga tsakaninka da liman ya zamanto ya hana ka ganinsa, ko ya shiga tsakaninka da sahun gabanka ya zamanto ya hana ka ganinsu, ko to wannan shi ake ce masa ha'il.
To. Mhm. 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 To.
Ko kuma ya shiga tsakaninka da na hannun damanka wanda ta nan ne ka sadu da liman, ya zama abin ya shiga tsakaninka da shi, ya hana ka ganinsa, to ko ya hana ka jinsa, To wannan shi ake cewa shamaki.
Mhm.
Bi khulasatan shine duk wani abu da zai hana ka ka ga liman ko ka ga sahun gabanka ko ka ji liman, to wannan shi ake cewa shamaki.
To.
Amma kamar yaya? Aka ce akwai abin da zai iya hanawa ka ji liman, kuma zai iya shamakance tsakaninka da liman, amma kuma bai ɓata maka jam'i ba. Akwai kuma abin da zai iya shamakance tsakaninka da liman ko ya shamakance tsakaninka da mamu sai ya ɓata maka jam'i. Kaga abin guda biyu ne.
Allah gata mana.
Bi ta'birin akhar, aka ce wannan ha'ilu ɗin, abin da ke shamaki, abin da ke yin shamaki a sallah abubuwa guda biyu ne.
To.
Ko dai ya zama wani abu ne da ya raba tsakanin mamu. Ina fata an gane.
Na'am, gata mana.
Ko kuma wani abu ne wanda ya raba tsakanin gurin yin sallar.
Na'am.
Kamar a ce ai ba kafar baya ba cinya, me ba kafar baya ba cinya, me bambanci tsakanin wannan abin ya raba tsakanin mamu da mamu da cewa kuma wannan abin ya raba gurin sallah biyu?
Allah gata mana. To.
Eh, tana iya wa a haka a kallo na farko muga ai kamar ba kafar baya ba cinya, amma kuma dai akwai bambanci ai.
A fahimci abubuwa. Allah gata mana. Sai kun bai ƙara bayani.
Haka ne ko? Yawwa. Abin da ake nufi shine cewa wani lokacin zai zama an sa wani abu ne domin ya zamanto cewa an raba tsakanin mamu da mamu. Sai aka ce kamar misali a ce kamar wani labule ne aka sa saboda sahun sallar da za a yi akwai mata a nan, akwai maza. To sai aka sa labule. Wannan labule ɗin ba gurin sallar ya raba ba. A'a, an sa shi ne dai ya raba tsakanin wajen maza da mata.
Wannan ɗaya kenan.
Sai aka ce to wannan idan ya zama ya raba tsakanin maza da mata ne, to ai babu matsala.
Ya tabbata, eh. A shi wannan hijabin ba zai, wannan ha'ilin ba kenan ba shi, eh.
Babu matsala. Haka ne ko babu matsala? Kaji ɗaya kenan.
Na ji ɗaya.
Amma kuma don haka a nan sai aka faɗi magana guda uku.
To.
Magana ta farko shine wannan shamakin idan maza ne zalla suke yin sallah, to duk shamakin da za a sa a tsakaninsu, in aka sa shamaki a tsakaninsu, tsakanin maza da maza, to wannan yana lalata jam'i ko da labulen ne kuwa.
To. Tsakanin maza da maza. To. Gafarta malam.
Idan mata da mata ne tsakaninsu, a zo a sa musu shamaki a tsakani, to wannan yana ɓata musu jam'i.
To ga wata malam.
Amma a'a, maza ne da mata sai aka sanya wannan labule don a raba tsakanin mamu mata da mamu maza. Sai aka ce to wannan ba shi da wata matsala.
Na'am malam. Ja'iz. Ahsantum.
Ina fatan wannan magana ta fita.
Eh, sosai ya tana fita malam.
To amma ha'il hatta su kansu tsakanin matan sai aka ce wannan fa da sharaɗin wannan shamakin ya zamanto a'a ya raba kawai tsakaninsu da mata maza ne, ya raba tsakanin maza da mata ne. Amma a urfi, a al'adance, in aka ga gurin za a ga ai guri ɗaya ne kawai ɗan labule aka ja saboda za a yi sallah. Ko kuma ɗan wani, akwai wani abu da masu zuwa aikin hajji ai za su gani. Wani lokacin wani abu kamar sufurin sai a janyo shi. In aka janyo shi kawai sai ga yanzu an raba tsakaninku da waɗancan. Sai aka ce to ko irin wannan shi ma daga an gani a za a ga duk guri ɗaya ne, illa iyaka kawai an ja wani abu ne an raba tsakaninka da wane.
To. Akramakallah.
Ko kuma ko ya kamata a ɗan nuna mana a cikin hotunan nan, ya kamata a nuna mana hoto na farko.
To.
Eh, a nuna mana hoto na farko idan masu kula da abin suna kusa.
Wato wanda zai nuna kaifiya ɗin kenan.
A waɗannan hotuna a nuna mana hoto na farko.
Na'am.
Yauwa, a cikin abubuwan kaga wannan abin da na ɗan nuna wani misali ne na irin wannan abin mai kaman za ka ga lallan ƙwasa shi ake wannan abin.
To. Na'am gata.
Ko tana iya ya zama fari ne, za ka ga yanzu yanzu kawai sai ka ga an ja shi an buɗe, an raba tsakaninku da waɗannan.
Kamar danna shi ake ya haɗe. Allah gata malam.
To idan haka ne aka raba tsakanin wajen maza da mata, to wannan baya ɓata sallah.
Maza da maza. Na'am.
Wannan ha'il ɗin yayi.
Kamar labule ne kenan.
Gaba, eh, kaga wani lokacin kuma kaga kamar irin wannan, a nuna mana hoto na gaba. A nuna mana hoto na gaba. Kaga shi ma a hoto na biyu za ka ga wani lokacin abin kuma zai zama kamar shi dai irin wancan abin ne amma na katako ne ake partition.
Za ka ga an zo yanzu sai a iya raba guri da shi. A guri ɗaya ne falo ƙatoto ko kuma wani hall guda ɗaya, sai ya ga yanzu an zo an sassa wannan abun, yanzu an zo kamar an sha makance, an raba kamar wasu ɗakuna, kamar an rarraba tsakanin mutane.
Shamaki.
Sai aka ce idan irin wannan nema ko na katako ne, a nuna hoto na gaba, ko kuma abu ne za yauwa wani lokacin gilashi ne.
Katange, na'am. Mai share-share kenan gafata malam ko me ake nufi? To ahsanta.
Masu zuwa haramomi na imamai ko kamar haramin Imam Rida, ko in ka je za ka ga cewa gilashi ne ya raba can gurin maza ne, nan kuma gurin mata ne.
Na'am malam. Allah gafata malam.
In ka shiga zarihi ɗin sai ya ga gilashi ne, a bayan gilashin mata ne, nan ɓangaren kuma za ka ga maza ne. Ko to abin da ake faɗa shine za a mai da abin zuwa ga urfi.
Akramakallah. To.
Idan ya zamana wannan abin da aka sa shi ya yi shamaki a urfi, in aka gan shi kawai urfi a al'adance kawai ana ganin a ai kawai ɗan jan wannan abin aka yi aka raba, ana ɗauke shi gurin fa kenan ya zama abu ɗaya ne, ko ba haka ba ne?
To an haɗe. Allah gafata malam.
Kawai yanzu dai ɗan wani lokaci ne sai aka raba tsakanin mutane masu sallah, sai aka ce to wannan abin ba matsala. Amma idan ya zama na cewa wannan abin da aka yi a bisa al'ada za a ga wannan abin ai nan daban can daban, guri biyu ne, sai aka ce to ko tsakanin mata da maza ɗin in aka samu haka da matsala. Kamar me? Kamar a ce katanga ce, gini ne katanga ta raba, mata suna bayan katanga, maza suna bayan katanga.
To.
Wannan a bisa al'ada an ga a kawai wancan a wani ɗaki suke daban, wannan kuma a wani ɗaki suke daban, ko kuma wancan wani guri suke daban, wannan wani guri ne daban, wancan ba wannan ba ne, wannan ba wancan ba ne.
Eh, za a ga cewa eh lalle an raba.
Za ka ce to wannan ma ko tsakanin maza da mata ne in dai aka yi haka to jam'in ya samu matsala. Saboda haka ba zai yiwu a ce mata suna can wani gini daban, maza suna wani gini daban, wai kuma suna bin jam'in wannan sallar ba.
To kenan akramakallah wannan abin da kuka nuna a baya kenan kamar ba gini, kamar wani abun nan ne haka.
Na. Yauwa wani abu ne wala Allah daman an yi shi ne dan saboda irin wannan yanayi ɗin.
To gafata malam. Na'am, to akramakallah a nan tambayar da muke yi cewa dangane da shi wannan shamaki da kuke magana.
Na. Na.
To ina magana gimshiƙi a cikin masallaci za mu ga wani na'am.
Za mu zo kan wannan Malam Abdullahi.
To gata na'am.
Insha Allah akwai shi, shi ma za mu nuna hotonsa.
Yauwa. To akramakallah na'am.
Yauwa.
Duk da yake dai kuna cikin bayani ɗin. Ma'ana da zan ce shi ne kamar misali shamaki wani lokaci za a samu shamaki zai zama cewa ya sha makace gabaki ɗaya ne. Ko kuma misali in tsakanin maza da maza ne, wai tsakanin maza da mata ne. Misali liman yana can gaba. To za a ɗan raga masa wani fili ne kenan wanda za su riƙa hango liman ko ya abin yake.
Shi ne abin da shi ne abin da muke yin bayani, shine cewa dole ne magana asali kenan, shi isa ne wannan magana.
Na'am.
Na ce asalin maganar tamu dole ne sai ya zama na mamu yana ganin liman. Babu shamaki tsakaninsa da liman, sai dai idan saboda mamu ɗin gabanku, ku na bayan sahu, saboda sahun gabanku ba ka ganin liman.
Na'am. Ido da ido. To.
Sai aka ce wannan shine ba matsala.
To.
Ina fata an gane.
Eh, wasu sun kare ne.
Ma'ana sahun gabanku sahu sallah ce ake yi, ga layi na ɗaya, ga layi na biyu, ga sahu na biyu, ga sahu na uku. Ku da kuke sahu na huɗu, saboda akwai sahu na uku gabanku, a gabansu akwai sahu na biyu, a gabansu akwai sahu na ɗaya. Don haka su wannan sahu na ɗaya shine ittisalin sahu na biyu da liman.
To.
Ko? Don haka sahu na biyu ta dalilin sahu na ɗaya sun haɗu da liman. Sahu na uku ta dalilin sahu na biyu da na ɗaya sun haɗu da liman. Sahu na huɗu ta dalilin sahu na uku da na biyu da na ɗaya sun haɗu da liman.
Ahsant.
Haka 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 haka.
Wadih na'am ya fito fili.
Ina fata an gane.
Ƙwarai.
Yauwa. To ka ji wannan magana ɗin da ake magana akan wannan ha'il ɗin.
To.
Akwai magana ta abin da ake ce masa mihrab.
To.
Mihrab abin da ake nufi, wato za ka ga an ai mun yi magana cewa kada a samu shamaki.
Ƙwarai.
To wani lokacin za ka ga wajen liman sai ka ga wasu kamar an ɗan yi wani abu kamar ɗan shiga wani kamar ɗan ɗaki ɗan ƙarami a ciki daidai yadda liman zai yi sujjada.
Zai shige. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Daidai yadda liman zai yi sujjada.
So kama
Haka ne ko? To a nan A shi ma ana iya nuna mana hoto na gaba.
Mhm, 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 mhm.
Yauwa, ana iya nuna mana hoto na gaba a nan shi ma don ya zamanto mun wannan.
Gata malam. Mhm. Bale ya fito fili.
Yanzu idan ka kalli hoton nan Malam Abdullahi, za ka ga cewa kaga a nan wajen, yauwa, kaga a nan abin da ya shafi nan ɗan ciki, wannan ɗan gurin shi ake cewa mihrab.
Eh, ƙwarai sosai ga ta. Mhm, mhm, mhm. Liman ga can ciki. Mhm. Gafata malam. To.
Shi ake cewa mihrabi. To shi wannan mihrabin da kake gani a nan, maganar da ake shi ne cewa idan an yi mihrabin nan da wani yanayi yadda liman zai shige, idan ya shige sai ka ga kamar mutum uku na farko masu koren kala ɗin nan, wanda aka yi musu kala kore, idan mutum yana kallo da aka yi musu kore ɗin nan, to waɗannan masu koren kala ka kai tsaye su suna kallon liman.
Na'am malam. Mhm, mhm. Da liman ya shige. Mhm. To. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Eh. Sosai suna hango shi.
Amma a hagun na uku daga dama da hagu da kuma au a daman na uku daga dama da kuma hagun na uku daga hagu, za ka ga cewa akwai masu koren a masu bulu ɗin kala.
Mhm. Sosai. Mhm, mhm. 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 Ta yi, eh, mhm.
To sai aka ce su yanzu waɗannan fa sakamakon mihrabin nan ya sha makance su, ba sa ganin wa?
Mm, ƙwarai. Mm. Liman.
Ba sa ganin liman, ba sa hango liman.
Ba su hango liman ya Allah. Mhm. To ga ta.
Ya za a yi? To a nan amma idan ka kalli sahun bayansu kuma, sahun bayansu duk an musu kore, amma su kuma me isa?
Na'am malam. Eh. Mhm. Mhm.
Me isa? Saboda na baya su yanzu waɗannan na baya, in ka kalli na tsakiyar da yake kallon na tsakiya a gaba, mai kore da yake kallon na tsakiya a gaba, to za ka ga hagunsa da damansa ya sa ya sun sami ittisali.
Mhm. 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 Mm. Mm, sosai.
Ko ba haka ba?
Mm, ƙwarai.
Ya sa sun sami ittisali.
Mhm.
Su kuma waɗannan da suke gaba masu bulu, malamai sun samu saɓani, wai shin suna da jam'i ko ba su da jam'i?
Mhm. To ga ta malam.
Wasu suka ce a'a, an samu ha'il sun basa, domin ha'il aka ce abin da zai sha makance tsakaninka da liman ka zama baka ganinsa, sai dai idan sahun gabanka ne.
Mhm. Mm. To fa. Mhm.
Haka ne, da haka su kuma waɗannan na gaba me ya hana su ganin liman?
Malam. Mhm. Mhm.
Ba sahun gabansu ba ne, gini ne ya hana su ganin liman.
Mhm. Mm. Sosai.
Don haka akwai saɓani, wasu malaman suka ce suna da jam'i, wasu suka ce jam'insu yana da matsala.
Ya Allah gata malam.
Amma na baya sakamakon ittisalin nan mun ce da gabanka ka samu ittisali ko ta gaba ko ta hagunka ko ta damanka.
To fa. Eh. Mm, ko ta ba. Mhm. Ko ta sosai.
Da haka na bayan nan gaba ɗaya suna da ittisali, ba wani abu da ya sa musu shamaki.
Mhm.
Haka ne ko?
Kenan gata malam, mutum ya je masallaci akwai buƙatar ya duba wani sahu za ya zama.
Eh to ai ba a ita sallah ai ba kawai ake zuwa ake kawai sai a kama ba lissafi, ba lissafi, ba tunani, in ka zo kawai kama anyhow kawai duk yanda ka ga dama kai sallah ba.
Ya eh, na'am gata malam. Ka kama. Mhm.
A dole ne sai ka kalli yadda ake sallah take.
Gata malam. To. Mhm.
Yanzu idan ka zo masallaci ana sallar jam'i, dole sai ka duba ina ne za ka tsaya kana da ittisali da liman.
Mhm. Gata malam. Eh.
Ko muna magana a fiqhu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, tana iya wasu a gurin su babu laifi ko da ta sifika kilomita nawa ka jiyo sallah, su a gurin su in ka bi sallan nan su ba ruwan su.
Mhm. To gata malam. Na'am malam. Ta yiwu wani ya ɗauko nashi ra'ayin ya kawo. Mhm. Allah gata malam. Mm.
Mu ba wannan muke magana ba, muna magana wannan fiqhun ne.
To.
Haka ne ko?
Wato ba sauti ba ne abin kenan.
Yawwa, saboda haka a nan dangane da wannan masu a daɗa nuna mana su, dangane da waɗannan masu bulo ɗin, sakamakon shine in ƙara maimaita maganan nan.
Mhm. Mhm. Masu sahun sallah. Gata malam. Gata malam.
Aka ce mutum limamu ɗin nan, a ƙara nuna mana wannan hoton na yawwa, mamu ya zama yana da ittisali da liman, babu wani shamaki, sai dai idan sahun gabansa ne ya masa shamaki da liman.
Mhm. Mhm. Ɗaya Mm.
To su waɗannan na ɓangaren masu bulu na ɓangaren dama da masu bulu na ɓangaren hagu, limami yana cikin mihrabi.
Mhm.
Don haka su akwai gini da ya musu shamaki da liman.
Da liman. Mhm.
Shi isa wasu malamai suka ce jam'insu yana da matsala, wasu kuma suka ce a'a ba matsala, ba su da matsala a wannan, sun sami ittisali ta wannan dama, na hagu kuma sun sami ittisali ta ɓangaren hagu, ba su da matsala.
Mhm. Mm.
Ina fata an gane.
Duk da yake ba su leƙo liman.
Yauwa, ina fata an gane wannan janibin kenan.
Gata malam. Mhm.
Saboda haka a nan kaga wannan magana ta fito ko?
Na fito.
Yauwa.
To akramakallah, afwan nan kafin ku je wata faƙara ta gaba. A nan za mu iya cewa mutum zai yi lihazin, tun da kun ce malamai sun yi saɓani a cikin wannan matsala. Zai yi lihazin cewa me marji'in shi yake a nan ko kuwa abu.
Yauwa, daman wannan sai mutum ya koma ga ainihin wanda yake taƙalidi da shi.
To.
Ah, eh, ahsantum.
Yauwa, shine.
Eh, Malam to ai kenan abin.
Yauwa, shine. Abin ai a bayyane yake, Malam Abdullahi, ko?
Allah gata malam.
Idan da za mu tafi
Aka ba afwan dai gata malam. Kenan idan na fahimta, idan an ce an yi saɓani ba wai shi kenan sai ka yi zamne ba ka zamana sai ka sake wani aikin daban to.
Mu abin da muke ta ƙara faɗa shine sai to babu laifi.
Malam to ko za mu je hutu mun je sai mu ji ƙarin bayani akan haka insha Allah.
Babu laifi insha Allah.
To malam muna godiya sosai, Allah biya.
To ba laifi.
To masu kallo, sakamakon an mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina. Muna fatan kuna kusa domin ɗora daga inda muka tsaya. To malam, bari mu dawo zuwa gare ku. Kun ɗauko mana bayani dangane da, ko in ce tambayar da ni cewa idan an ce mas'ala an samu saɓani, ba wai mutum shi kenan sai ya kwanta ba zai tashi ko kuma zai wani abu na gaba.
Na'am.
Kenan akwai wani sauran aiki kenan ga hata malam.
Na'am, abin da muke ta faɗa kenan. Kaga yanzu abin da hoton da muka nuna a baya na abin da ya shafi mihrabi.
Mm, sosai.
Ko muka ce muka nuna na ce ɓangaren dama ɗin nan waɗanda saboda wannan bangon na mihrabi ba sa ganin liman. Kuma daman muka ce ai dole ne tsakanin mamu da liman babu wani shamaki da zai hana ya ga liman ko ya ji liman.
Ƙwarai. Na'am. To.
Sai dai idan sahun gabanka ne ya ma shamaki.
Na'am ga wata.
Haka ne ko? Yauwa. Su kuma waɗannan suna gaba bango ne na menene? Na mihrabi.
Na na'am.
Sai muka ce mas'ala ce ikhtilafiyya a nan ko?
Mhm, mhm, mhm.
To muka tsallake. So a ciki gaba kuma idan muka tafi shine cewa kamar yadda muka faɗa, muka ce dole ne a samu ittisali.
Na'am malam.
Ko a samu ittisali tsakanin mamu da liman.
Na'am ga wata malam. Mhm.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Ya zama babu shamaki.
Eh.
Hakanan wannan mamu da yake shine yake saitin liman ta ɓangaren damansa, waɗanda za su sadu da liman ta hanyarsa su ma su zama babu shamaki.
Mhm. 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 Ƙwarai.
Hakanan ta ɓangaren hagunsa waɗanda za su yi ittisali da liman ta shi wannan mutumin ya zama su ma babu shamaki a jiki.
Mhm. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To inda za mu tafi hoto na gaba a nuna mana shi, idan masu kula da abin suna kusa, inda za mu tafi hoto wannan hoto na gaba sai mu ga cewa a shi wannan hoto za mu ga abu guda nawa.
Mhm. Mhm. Akaramakallah. Mhm. To gata malam. Mun ga hadda masu jan kaya.
Ka gani ko?
Mhm. Gata malam.
Za mu ga a can gaba muƙaddara liman ne.
Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Eh, ga can.
Ka ga waɗannan ba a cikin mihrabi yake ba. Ka ga duk waɗannan masu green, masu kore na kala a matsayin mamu ne waɗanda kai tsaye babu wani abu da ya yi musu shamaki da liman.
Gata malam. A sa suke eh. Mhm. Mhm. Ƙwarai. Suna hango liman.
Don haka kaga duk sallar su ta yi.
To.
Ko?
Mhm.
To amma inda zai zamanto a bayansu kuma akwai wani garu, wata katanga.
Mhm.
Wannan layin mai karan ɗin inki ko?
Mai katti eh. Wannan layi ɗin da aka sa. Mhm.
Yauwa ko?
Mhm.
Wannan pink, wannan inki mai kalar inki ɗin nan ko?
Mhm. Mhm.
A matsayin bango, a matsayin katanga ce.
Mhm. Mhm.
Wannan katanga ɗin sai ta raba tsakanin sahun gaba da sahun baya.
Ta. Mhm.
Amma akwai ƙofa, akwai hanya a nan wacce ko ƙofa ce a'a ko daman gurin aka gina ta.
Mhm.
Muhimmi dai akwai wata hanya a tsakani wacce waɗannan ka gansu masu waɗanda suke saitin ƙofar wanda kaga kai tsaye su bango bai musu tsakani da na ciki ba.
Wannan eh wadda take hango eh. Mutum biyu. Mhm.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Sai aka ga sallar su ta yi, jami'in su yayi. To amma iskalin waɗannan waɗanda su kuma yanzu tsakaninsu da na gabansu akwai bango shamaki.
Mhm. Mhm.
Haka nan ta ɓangaren hagu waɗannan biyun a tsakaninsu da na gabansu akwai shamaki.
Da akwai katanga eh.
Haka ne ko?
Mhm.
Sai aka ce meye matsayin sallar su? Kamar yadda muka faɗi mas'alar farko ta baya ɗin nan, waɗannan da katangar mihrabi ta yi musu tsakani tsakaninsu da liman, to haka ita ma wannan a ɓangaren akan waɗannan masu koren kala
Mhm. Mhm. Mhm.
Akwai ta khilafiyya.
Mas'ala ce ta saɓani. Amma idan muka ci gaba, ga nan ga abin da kake faɗa al'amudi, ko ba haka ba, ya su a wannan turke yake ko menene al'amudi na cikin masallaci.
Ga su ma jajjayen kaya. Allah gata malam. Na'am, eh.
Ko?
Aha, abin nan.
Haka ne ko? Yawwa. A cikin masallaci zaka ga akwai wasu turaku, akwai wasu al'amudai a cikin akwai ginshiƙai a cikin masallaci.
Ga sunan nashi na'am gata malam. Eh. Gimshiƙai. Na gata. Eh, na'am.
Wannan ginshiƙi ɗin, wannan al'amudin da yake cikin masallaci, wannan ta kai ya raba tsakanin masu jan kala ɗin nan, gabansu katanga ce, ba su da ittisali ta gaba.
Hau. Ƙwarai. Ɗaya kenan.
Sannan ɓangarensu na hagu inda za su haɗu da na sahun
Na sahun da suke.
su kuma ginshiƙi ya shiga tsakaninsu.
Ya Allah, wa bainahuma hijab.
Don haka su ta gaba ko ta baya, ta gaba ko ta hagu ba su da ittisali da liman.
Allah gata malam.
Sai aka ce to waɗannan jam'in su ya ɓace, ba su da jam'i.
Ya Allah. To, shi nan ba saɓani ke.
Ba su da jam'i.
A, eh.
Amma inda saɓani yake, masu wannan bulu ɗin kala ko masu shuɗin kala ɗin nan su ne ake ce akwai saɓani a kai.
Eh, eh.
Su kuma idan aka dawo bayansu, a bayansu su kuma ai sunan sun samu ittisali da na gabansu. Haka ne ko? Don haka duk na nan ɓangaren dama har zuwa ƙarshe suna da ittisali da na ɓangaren hagunsu har zuwa kan wanda yake da ittisali da na sahun na biyu, har zuwa masu ittisali da na sahu na ɗaya, har zuwa ga liman.
Ƙwarai. Da na ga, eh. Na dama, eh.
Ka gani ko?
Gata malam.
To wannan ita ma mas'alar ta fita ko? Ka kenan a wajen ɓangaren jam'i kuma kamar yadda muke faɗa fa, in fa jam'in ka ya ɓace ba yana nuna sallar ka ta ɓace ba.
Tabbata. To a kiyaye ke.
Jam'in nan naka zai iya ɓacewa amma sallar ka tana nan a matsayinta ta furada. Ko?
Na'am, gata malam. Na'am.
Wannan kuma zan yi bayani a nan gaba ta yaya ne sallar ka za ta ɓace ɗin, amma kana da kuma sallah, jam'in ka ya ɓace amma a matsayin furada kana da sallah a matsayin sallar mutum ɗaya.
To gata.
Furada ai ana faɗa haka ko sallah mutum shi kaɗai.
Eh, sosai. Sosai.
Akwai sallar jam'i, akwai sallar mutum shi kaɗai.
Ƙwarai.
Sallar jam'in ka za ta iya lalacewa amma tana nan a matsayin sallar mutum ɗaya. Kuma sallar jam'in za ta iya ɓacewa kuma sallar ka a matsayin mutum ɗaya ma ta ɓace.
Ƙwarai.
A nan idan na ƙara yin bayani, abin da muke nufi a nan shine cewa idan ya zama in ka kalli wannan ginshiƙi ɗin, wannan al'amudi ɗin, idan ka kalle shi ko a cikin masallaci, idan ya zamanto ya sha makance tsakaninka, yanzu nan da a ce babu wannan katangar, wannan zanen da kuka gani a matsayin katanga ce, da babu wannan katangar to da su masu jan kala ɗin nan to da suna da ittisali ta gaba, saboda 'yan sahun gaba suna da ittisali da su.
Allah gata malam. Gashi nan. Ƙwarai. To. Eh. Eh, sosai. Sosai suna hango su, eh.
Ko? Amma me matsalar su? Saboda ba su da ittisali da sahun gaba, saboda katanga ta raba.
Ya Allah.
Sannan a hannun hagu kuma ga ginshiki ya shiga tsakaninsu da na waɗannan a bisa fatawar waɗanda suka ce su kuma sallar su ta jam'i tana nan.
Na'am, gata malam.
Ka gani?
Kenan a taƙaice gata malam, idan an ce ittisali ba ana nufin ba a haɗa ƙafafuwa ko kuma kafaɗu. A taƙaice kenan gata tunda misali an ce gashi ittisali.
Zan yi bayani. Eh, zan yi bayani, zan nuna hoto akan wannan insha Allah.
To gata malam. Gata malam. To wallahi malam.
Yawwa, zan nuna, zan yi bayani.
Ahsantum.
Yawwa, to wannan kenan wannan kenan Malam Abdullahi.
Afuwan gata malam, abu na gaba shine dangane da waɗannan masu jajjayen kaya. Shi wannan babu saɓani kenan kai tsaye sallar su ta ɓaci.
Sallar su kai tsaye babu ita.
Ya Allah.
Da gabansu akwai katanga ta yi musu shamaki ko sannan a ɓangaren ta ɓangaren hagunsu da za su haɗu da wannan sahun su ma wannan ginshiki ya musu shamaki.
Inna lillahi. Eh. Na'am.
Saboda haka ta ko ta halin ƙaƙa ba su da sallah, ba su da jam'i.
Ya.
Na'am.
Ahsant.
Na'am.
To ba laihi gata malam.
To amma a wannan magana shine abin da ake faɗa. Idan ka kalli hoton nan sosai za ga sai aka ce idan sahun ya yi tsaho ne, ga sahu na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, wannan sahu sahu sahun ɗin shi ya sa ba ka iya ganin liman.
Eh.
Aka ce ai babu matsala.
Wannan kenan a fili idan liman A fili yake.
Yauwa. Yawwa, ba wata katanga ce, ba wani abu ne maka shamaki da liman ba.
Mhm. Mm. Ya kama ba ya shige ba ne cikin mihrab.
Eh a'a, yawan sahun gabanka akwai sahu na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu.
Mhm.
Bi ɗabi'atil hal sahu in yayi yawa sai ka kasa gano liman.
Ƙwarai. Sosai.
Amma me ya haɗa ka ganin liman?
Gata malam.
Sakamakon sahu sahu da yake shine yasa baka ga liman ba.
Mm. Gafata malam.
Haka ne ko?
Mm.
Sannan a nan yawa, sannan a wannan hoto na gaba da za mu gani Malam Abdullahi, a cikin wannan hoto na gaba shi kuma za mu ga abin da aka yi.
Ga wasu baƙaƙen kaya. Mhm. Dole gata malam. Gata. Akramakallah. Mm. To fa.
Shi kuma me za mu iya fahimta a nan?
Mm. Gata malam, sai kun ƙara bayani.
Ko akwai abubuwa da ya kamata mu fahimta.
To.
Na ɗaya, na farko, wancan mai ainihin bulun kaya, mai bulu a matsayin liman, ko an zana shi ne don a gane.
Mhm. To fa. Eh, ga can gaba.
Kaga waɗannan da suke a baya, suke a bayansa a jere masu baƙaƙen kala, duk sallar su an yi kala kala ne.
Mhm. Sun sa baƙaƙen kaya. Mhm.
Wannan masu kala ɗin da aka yi don a gane ko yauwa ba baƙaƙen kaya suka sa ba, an yi kala ne baƙi, Malam Abdullahi, don a yi samu damar yin bayani ta sahun sallah.
Mhm. Mhm. To gata malam. To na'am ahsant.
Kaga in muna ta faɗa da baki mutane sai su rasa me muke so mu ce ne watakila.
Eh, eh. Ina ake dosa, eh, ahsant.
To a nan kaga nan na farko me hukuncin wannan?
Mhm. Mhm.
Akwai wani abu da zai lalata musu jam'i a nan?
Mhm.
A'a, ai na farko ba ha'il, ba shamaki tsakaninsu da liman.
Mhm. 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 Mhm.
Da haka suna ganin liman. Saboda haka tun daga na farko har na ƙarshe mai bulun mai koren kayan nan duk jami'insu ya yi.
Mhm. To masu baƙaƙen kaya.
Ka gani? Har wannan na ƙarshe mai green, mai koren kala, to duka jam'insu ya yi.
Mhm. Mhm. To.
Idan ka sauko ƙasa nan ma sahu na biyu, sahu na biyu ma akwai wani abu da nan kafin a zo ginshiƙin nan, kafin a zo kan ginshiƙi, sahu na biyun nan su ma in da ka lura da kyau bambancin wannan da hoton da ya gabata, kaga a nan sahu na biyu babu katanga, babu wani gini da ya raba su.
Mhm. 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 Gata malam. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Saboda haka waɗannan masu baƙin kala kaga tsakaninsu da sahun gabansu akwai wani abu da ya musu shamaki?
Mhm. Mm.
Babu. Don haka jami'insu yana nan yayi daidai, ba su da matsala.
Babu. Mhm. Ahsant. To.
Idan ka tsallako ga ginshiki ya raba tsakanin waɗannan masu kore da menene da waɗannan masu baƙi.
Masu koren kaya da mhm. Mhm.
Don haka waɗannan na baya daga kan masu koren nan ba su da ittisali da liman ta ɓangaren hagunsu.
Eh. Mhm. Mhm.
Amma ta gabansu fa suna da ittisali da wannan mai koren na sahun farko.
Na'am, ƙwarai.
Don haka tunda suna da ittisali da shi gaba ɗayansu suna da ittisali.
Na'am, gafata malam.
Ina fata an gane.
Mhm. Wannan duk cikin masallaci kenan.
Saɓanin yawwa, saɓanin menene wancan hoto da muka gani, sakamakon sahun baya ɗin nan ga ginshiki kuma a gabansu akwai garu.
Mhm. Mhm. Na'am, gafata malam.
Da haka shi yasa ba su da ittisali ta ɓangaren hagunsu, haka nan ta gaba ba su da ittisali.
Eh. Mhm. Ya Allah.
Waɗannan kuwa sakamakon yanzu ta ɓangaren hagu ba su da ittisali, amma ta gaba fa wannan da ya yi ittisali da na gaba ɗin nan mai kore na ƙasa na farko da mai kore na sama na ƙarshe ɗin can da ya yi ittisali da shi, to sai ya zama na masu baƙin nan gaba ɗaya har izuwa na ƙarshen su sun sami ittisali.
Ta gaba tana da ita. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ma'ana wancan mai kore ɗin na ƙasa na ƙarshe yana da ittisali da mai baƙi na farko.
Mhm. Mhm. Na'am.
Hakanan haka nan haka nan ka tafi ka tafi ko har izuwa kan mai kore na kusa da na biyu.
Mhm. A zo ƙasa. Mhm.
Mai kore na biyu ɗin nan yana da ittisali da na samansa, mai kore na samansa.
Mhm. Na'am, duk da yake.
Ka gani ko?
Mm.
Kaga suna da ittisali, babu matsala ana.
Mhm.
Kaga sahu na biyu kenan.
Na gani malam.
Idan ka sako sahu na uku shi kuma, sahu na uku kuma dukkaninsu suna da ittisali.
Da masu kore da masu baƙaƙe. Mhm.
Amma menene masu koren nan guda uku, ko ba haka ba, ta ina suka sami ittisali?
To. Ƙirga.
Suna da ittisali ta hagu da damansu.
Na'am malam.
Idan ka komo ta ɓangaren wannan mai kore na uku na ƙarshe na farko na hannun hagu, za ka ga yana da ittisali da wannan masu baƙin kala.
Mhm. Ƙwarai. Mhm.
In ka koma ta ɓangaren damansa, wannan mai kore na farko ta ɓangaren dama yana da ittisali da menene masu baƙin kala ɗin nan ta ɓangaren damansa, saboda su kuma suna da ittisali da na gabansu.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Na'am malam. Ahsant.
Ka gani ko?
Mhm. Ƙwarai. Mhm.
Yawwa. To yanzu sai mu sauko sahu na nawa?
Mm. Lalle shiga sallah ɗin ma gafata malam lalle akwai.
Sahu na huɗu. Idan muka sauko a aiwatan ba mu gama da shi ba.
Mhm. Ba wai ba ruga ba ne kawai mutum zai yi.
Yawwa. Na'am.
Kawai ya shige ke.
Yawwa. Kaga idan muka sauko sahu na ƙasa, a sahu na ƙasa ɗin nan shi kuma za mu ga cewa nan akwai katanga tsakanin sahu na uku da sahu na huɗu.
Gato. Na'am malam. To.
Wannan jan layin mai brown brown ɗin nan ma'ana katanga ce.
To.
To ita wannan katanga ɗin da ta raba tsakanin sahu na uku da sahu na huɗu, sai mu ga cewa waɗannan ɓangaren hagu masu baƙin kala, masu baƙar kala ɗin nan, wannan masu baƙar kala suna da ittisali saboda na saman ɗin nan wannan yana da ittisali da na sama da na gaba, ko ba haka ba?
To. Mhm. Da kore. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Saboda haka waɗannan na layin masu baƙin nan duk suna da ittisali.
To.
Sannan masu koren nan ma suna da ittisali da su saboda suna da ittisali da su ta ɓangaren hagu, ko ba haka ba?
Da hagu, eh ƙwarai sosai.
Don haka ta ɓangaren hagun waɗannan masu baƙi suna tun daga na ƙarshe suna da ittisali da waɗanda suke bakin ƙofar nan.
Mhm.
Masu koren nan suna da ittisali da dai waɗannan baƙaƙen masu baƙin kala ɗin nan, su kuma saboda suna da ƙofa tsakaninsu da waɗancan, kaga suna da ittisali.
Mhm. Mm. Mhm.
Amma ina mushkila take?
Mhm.
Wajen wannan ginshiƙin, wannan ginshiƙi ɗin.
Hannun dama. Mhm. Mhm.
Su waɗannan na ɓangaren hannun dama masu brown ɗin kala ɗin nan, su kuma ta gabansu katanga ce, ba su da ittisali da liman.
Gafata malam. Na'am malam. Ya Allah.
Ta ɓangaren hagunsu kuma ginshiƙi ne, ba su da ittisali da liman ta ɓangaren sahun da yake kusa da su.
Ya Allah. Inna. Wa bainahuma hijab.
Don haka totally waɗannan suna da matsala, ba su da jami'i.
Inna lillahi. Ya Allah.
Haka ne ko?
Mm mm.
Amma waɗannan su kuma na sahun ƙarshe, su kuma menene?
Mhm.
Babu wata katanga a gabansu.
To.
Ko daman ai mun ce ko dai ka sami ittisali ta gaba, ko ka samu ta dama ko ta hagu.
Mhm. Ta gaba, eh, ko ta dama sosai.
To su waɗannan masu brown ɗin na sahu na huɗu ba su da ittisali ta gabansu domin katanga ce.
Mm. Mhm. Ɗaya kenan.
Ta hagunsu kuma ginshiƙi ne, ba su da ittisali, saboda haka ba su da jami'i.
Mhm. Ya Allah. Inna lillahi. Mm.
Amma na sahun ƙarshe su kuma fa akwai ginshiƙi a gabansu, amma a nan kuma ta sahun in ka kalli waɗannan na layi na sahu na uku ko masu su huɗu ɗin nan masu blue green ɗin kala, masu koren kala, na ƙarshen layin nan yana da ittisali da su.
Gata malam. Ta ɓangaren da uku. Eh. Mhm. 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 Ƙwarai.
Don haka sunan ta ɓangaren hagu har na ƙarshe suna da ittisali da shi. Saboda haka an samu ittisali a sallar a jam'i, kaga suna da jam'i.
Allah. Na'am malam. Sun samu muwafaƙa kenan gata malam.
Haka ne ko?
Eh, na'am malam.
Yawwa.
Mm.
To kaga wannan kaga mas'alar ittisali ɗin ko?
Lalle akwai aiki gata malam. Mhm.
Na'am.
Ahsant.
To saboda haka a nan wannan ya ishe mu mu yi misali da cewa a daidai ɗan wannan abin da muka nuna, kaga kenan ya isa mu gane cewa muhimmancin kula.
Mhm. Mhm.
Saboda haka mu a jam'i a wajenmu yana da ƙa'idoji, ga irin ɗaya ga wani ɓangare na ƙa'idojinsa shine kada a samu shamaki.
Mhm. Mm. Na'am gata malam.
Haka ne ko?
Na'am ahsant malam.
Idan abin mu tafi gaba ne,
Allah gata malam kafin a tafi gaba gata malam.
mu ci gaba da bayanin wannan abun.
Yauwa. Mhm.
Ka gani mun yi bayanin wannan sahu ɗin yadda ya kamata.
Mhm. Mhm. Mhm.
To yanzu tambaya,
Mhm.
akwai abin da muke magana duk dai akan maganar ittisali muke ko?
To jam'i ɗin na sallah.
To shine ana maganar kamar yadda mun yi riga mun yi bayani cewa mutum ya tsaya a gaban garu katanga wacce zai zama za ta hana shi ya ga liman.
Mhm. Mhm. Ginshiƙi. Mhm. Mhm. Mhm.
Muka ce sallar jam'insa ba ta yi ba sai dai idan ba katanga ba ce, sahun gabansa ne ya hana shi ganin liman.
Ɗaya kenan.
Haka ne ko?
Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Yauwa. To a nan abin da muke so mu ƙara a nan shine cewa akwai mas'ala nan da nake so na ƙara a kai shine cewa
Mhm. To. Mhm.
mun yi bayani akan wato kada ya zama akwai rata.
Ƙwarai.
Maganan da kake so ka ce kana cewa sai an haɗa kafaɗa ko da za a nuna mana hoto na gaba?
Sosai zama da ya gabata. Mhm. Mhm. Eh sosai. A haɗa ka haɗa da ƙafafuna.
Da za a nuna mana yauwa.
Mhm.
Kaga wannan hoton?
Gata malam.
Yauwa. Kaga wannan hoton Malam Abdullahi?
Ina gani gata malam. Mhm.
Shi abin da ake nufi
To.
An tsaye da sallah.
Kaga aka ce tsakanin nan na gaba kamar na farko kamar liman ne shi kaɗai gashi a gaba.
Wani mitar ɗaya.
Ko sai aka ce ga nan misali mutane mamu ne waɗannan. Sai aka ce abin da ake nufi da cewa kada ya zama akwai rata, sai aka ce ai tsakanin mamu in ka kalli wannan na farko ko in ka kalli wannan liman a gaba da na bayansa, sai aka ce to ratar da take tsakaninsu kada ta huce mita 1.
Gata malam. Eh.
Inda abin ka ɗau tif ka haɗa ka ɗora ne, kada ya wuce mita 1.
Na'am.
Aka ce me ake nufi da mita 1?
Gata malam.
Ana nufin nan a tsaye suke.
To.
Amma da a ce abin a auna a tsakaninsu ne, ko ba haka ba, da abin a ce a auna a tsakaninsu ne, sai a ga tsakaninsu ratan bai wuce mita 1 ba.
Na'am malam, kai ya kauce. Eh.
To wannan babu matsala.
To gata. Na'am.
Don haka ba wajibi ba ne sai ka ga an samu mamu da mami sun maƙalƙale jiki.
Allah gata malam. Allah gata malam.
Ka fahimce ni misali, ina gaya ma fiƙihun wasu in sun ce fiƙihunsu ne watakila suna da dalilansu nasu da hadisansu da suka yadda da su da wasu abubuwansu da suka yadda da su.
Na'am. Ba sai an Allah gata. Gata malam. Eh, ƙwarai.
Ba mu da matsala da wannan, kowa kullum ya amalu ala shakilatihi, ko ba haka ba ne?
Gata malam.
Zai amma muna magana cewa abin da ake nufi da sahun da idan an a daidaita sahu a wajenmu ba yana nufin cewa sai ka manne ka faɗa da wani ba.
Na'am. Allah gata malam.
Ba kuma ina cewa in an manne da matsala ba.
Eh, to.
A'a, ni ba haka nake so na cewa ba.
Allah gata malam.
Ni ina so in ce yaya ne ake yin sahu ta yadda wannan sahun in an yi shi sallah ta yiwu.
Na'am malam. Wa kenan malam gata a nan kenan ba abin damuwa, kowa da makarantar shi.
Yau kowa da makarantarsa.
Na'am malam.
Haka ne ko?
To gata malam.
Abin da muke faɗa kenan.
Na'am.
To da haka a nan a ci gaba da nuna mana wannan hoton, har yanzu ba mu gama sharhi a kansa ba. Masu nunawan suna jin mu, ka gani sai aka ce to kaga wannan na ƙasa ɗin, wannan na ƙasa ɗin ka gan shi ko na ƙasa, to na tsakiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in shi kuma a damansa shi ma waɗanda suke tsaye a kusa da shi ta ɓangaren dama, su ma kada su ware can wanda a tsakaninsu da shi zai wuce mita 1. Mita 1 na suke na kamar taku guda. Haka suke abin nan ko?
Mit,
Yauwa, su ma tsakaninsu ɗin kada ya wuce haka. Inda wannan zai tsaya sai wancan kuma ya tsaya can nesa, to yanzu ba ittisali, yanzu ba shamaki ba ne, rata ce aka samu.
To. Na'am.
Haka ne ko? To yanzu babu ittisali, sallar jam'i ba ta yi ba. Haka nan ta ɓangaren damansa shi ma wanda zai haɗu da shi, domin wannan na tsakiya wanda yake saitin liman shine kan uwar gami, shine wato zai haɗa na ɓangaren dama da liman, kuma shi zai haɗa na ɓangaren hagu da liman.
To. To gata. Da hagu.
To in ya zama na ɓangaren hagun nan sun yi nesa da shi ya kai mita 1, ko na ɓangaren dama sun yi nesa da shi ya kai mita 1, ko kuma shi tsakaninsa da liman ya yi baya sosai ta yadda ya kai ya zama ya wuce mita 1, to shi kenan in ya wuce mita 1, in ya wuce ba ya kai ba, kada ya wuce mita 1.
Na'am. Ya Allah. Ya wuce. Ya wuce mita. To. Yauwa in ya wuce, eh, kai ya wuce, eh.
In ya wuce mita 1 to yanzu wannan jam'i nasu ya lalace, babu jam'i.
Kenan a taƙaice gata malam, akwai wasu mutane wanda ko da yake kun ce wannan karatu ne na makaranta ta Ahlul Baiti, ma'ana suna rawaito cewa sahabbai idan suna sallah wani lokaci misali rigunansu ta gefe suke wa saboda gama kafaɗu za mu ce kenan.
Shi akwai wani abu kamar yadda ka riga ka faɗa, ko ba haka ba, bigaddin nazari
To gata malam. Wani ta yiwu ya ce ko ba ku ga wannan ruwa ba kenan ko ya abin yake.
shi ne abin da nake faɗa kenan, cewa wane gwargwado ne ya zama na wajibi a kiyaye.
To.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Maganan da muke kenan.
Na'am malam.
Shin sallarka ba za ta yiwu ba sai ka yi haka ko kuwa?
Ko kuma ko ka eh, na'am ahsantu.
Ina fata an gane.
Na'am gata malam.
Kuma sannan ina maganar ba kuma ina cewa wancan abin da wata makarantar take yi wai a'a in an yi haka sallah ta ɓaci ba. Ina son ce mu a gurinmu ba sharaɗi ba ne na ingancin jam'i.
Na'am ahsantu.
Kuma ba ina so na ce yin haka ɗin kuma ya ɓata sallah ba.
Gata malam.
Tana iya yiwuwa saboda jama'a, saboda tana iya yiwuwa saboda cikar da aka yi a masallaci, ka ga saboda wala Allah wata munasaba ko kuma wani bawan Allah na gari, wani waliyi daga waliyan Allah, kowa yana son ya samu albarkacin sallar, ko kuma saboda yawan waɗanda suka zo sallar ya zama to yanayi ya bayar, misali an mammatsi juna.
Wato a fahimci, eh. Mhm. An mammatse. Gafata malam. Mhm. Wasu ma wani lokaci ana ta eh.
Ba wannan kaga wata mas'ala ce daban. Ni yanzu ina so na ce in an ce sahu a sallah, yaya ake samun ittisali ta yadda idan aka yi ƙasa da haka ko ba a cika wannan sharaɗin ba sallah ba ta yi, jam'i bai yi ba.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ni abin da nake so na ce kenan.
To ba suka ba ne kuke ga wata makaranta ke.
Yauwa, yauwa, abin da nake so na ce kenan.
Na'am. To mallam kuma an sake mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Mhm. Mhm.
Ban san ko za ku ɗan sarara ba kafin mu dawo.
Mm. To, insha Allah babu laifi.
In sha Allah. To muna godiya sosai lafiya.
Mhm.
To masu kallo, lokaci ya sake dawowa na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo in sha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudummawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Godiya gare ku, muna fatan kuma in sha Allah za mu ɗora tare da ku. To abin na gaba gata malam shine fili dangane da masu tambayoyi da kuma masu kira su tambaya ko kuma su bayyana shawarar da suke da ita wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. To akramakallah, mun samu wata tambaya daga wani bawan Allah wanda yake cewa, bayan gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga malam, yake cewa mutum ne ya noma masara ga ta malam. To ita ya ake fitan mata da zakka kenan?
Na'am.
Yauwa, shine tambayar da yake.
To shi a dangane da abin da ya shafi abin noma, kamar mun sha amsa wannan tambayar cewa idan mutum ya yi noma, to abubuwan noma ba komai ne ake fitar masa da zakka ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
A fiƙihu na makaranta ta Ahlul Baiti shine akwai abin noman da za a fitar masa da zakka, akwai kuma abin noman da humusi za a fitar masa idan ya cika sharuɗa.
To. Mhm. Mhm. Na'am malam, ahsant.
Na farko shine cewa akwai abin da ake ce musu al-ghallatul arba'atu.
Na'am malam.
Wasu ababen noma guda huɗu, su ne idan aka samu ɗaya daga wannan aka noma shi ya cika sharuɗa, to sai a fitar masa da zakka.
Mhm. Mhm. To.
Shine akwai alhintatu wash-sha'iru, alkama da kuma sha'ir.
Mhm. Na'am malam.
Waɗannan kaga sai kuma attamru wazzabibu, da dabino da kuma inibi busasshe idan ya zama busasshe ɗin nan.
Mhm. Mhm.
Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne ake fitar musu da zakka idan sun cika sharuɗa.
Mhm.
Bayan haka duk abin da mutum ya noma, dawa ce, masara ce, gero ne, wato wake ne, ko menene banda waɗannan abubuwa guda huɗu, to ba zai fitar musu da zakka ba ne, zai fitar musu da khumusi ne idan sun cika sharuɗan khumusi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ta yaya?
Na'am.
Shi ne cewa mutum yayin da yanzu ya noma abu, kowane abu akwai abin da ake ce masa mausim ɗinsa.
To, eh.
Da abin da ka noma akwai lokacin da yake zama ya kai a girbe shi, in na tsinka ne ya kai a tsinke shi, in na yankewa ne ya kai a yanke shi.
Mhm. Mhm. Ƙwarai sosai.
Haka ne ko? To a bisa al'ada wannan abin ya shekararsa take.
Wato kakarsa kenan.
Idan yauwa, idan wannan abin aka ce kowane abu ana lissafa shi shekararsa daban.
Mhm.
Misali, tana iya wa ga wani abin a damuna ɗaya za a noma shi, zai fito, zai yi ‘ya'ya, za a tsinke ‘ya'yan, sannan kuma ya ƙara a ƙara dasa shi misali, ko kuma shi a kan kansa ya ƙara yin tofo, ko ba haka ba, ya ƙara yin toho karo na biyu, ya ƙara fito da 'ya'ya, a ƙara tsinke su.
Mhm. Mhm. Karo na biyu kenan. Mhm. Mhm. Mhm.
Sai aka ce to abin da ake nufi da shekarar abin noma shine a bisa al'ada yaushe ne idan aka girbe shi ko aka yanke shi aka gama, to ba za a ƙara samunsa ba sai nan da wani lokaci kaza.
Allahu akbar. Na'am. Mhm.
To wannan lokacin da ba zai ƙara yin 'ya'ya ba ko kaza sai wannan lokacin, to wannan shekararsa kenan.
Na farko ko na biyu?
Yanzu in aka yi na ɗaya, to yaushe shekararsa za ta cika?
Eh. Shi ne za a haifar da eh.
Sanda na biyu,
Eh, wata shekara ta sake zaga.
idan sai shekara shekara ake.
Na'am, ahsanta, eh haka ne.
Amma da shi ne na ba da misali, da za mu ɗauka yanzu a damuna guda ɗaya Ga wata masara nan wacce idan aka zo aka ta yi, aka ciccire ta, aka yayyanke abin nan ɗin nata ko aka girbe ta ko to kuma aka ci gaba, aka ci gaba da damuna, za ta ƙara yin toho, ta ƙara fito da 'ya'ya.
Mhm. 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 Ko aka girbe. Aha. Na'am malam. Mhm. Eh. Mhm.
To sai aka ce to yanzu wannan shekara ta cika kenan, daga girbe 'ya'ya na farko zuwa girbe 'ya'ya na biyu.
Mm. Na'am. Mhm.
Kaga shekara ta cika kenan.
Eh. Na'am.
Don haka kowane abu shekararsa daban ne abubuwan da ake nomawa. Ina fatan bayanin nan ya fita.
Na'am malam ya fito.
Yauwa, wani abin tana iya yiwuwa in dai ruwa ne na damuna ba noman rani za a yi ba.
Eh. Mhm.
In yanzu ka noma shi da damunan nan, to fa ba za a ƙara noma shi ba sai wata shekarar ta kewayo. To shekararsa kenan.
Mm. Eh, akwai eh.
To sai aka ce yanzu idan ka yi wannan noman, ko wannan noman misali tana iya yiwuwa don ka ci da iyalinka kai, tana iya yiwuwa don ka yi sana'a kai.
Na'am malam. Mhm. Mhm.
Ko to lokacin da ka noma shi, ya ka kashe kuɗi, watakila ka siya taki, watakila gonar taka ce, watakila ba taka ba ce, ka yi hayar gurin gonar, watakila kai ka aikata, watakila ma'aikata ka ɗauka suka yi maka aiki, watakila akwai abubuwa da yawa dai misali da kai na kashe kuɗi da hidindimu da waye.
Ƙwarai kowane akwai hadafi. Mhm. Mhm. Sosai.
Bayan ka gama wannan noman amfaninta da ya zo, duk aka fitar da kuɗaɗen wannan wahalhalun, ko ba haka ba, sai aka ce to in shekarar wannan ta cika, idan shekarar ta cika, to shikenan sai aka duba a garibar da aka samu ɗin nan da duk hidindimun da aka ci da iyali, aka yi amfani da wannan, aka yi komai, sai kuma aka ga ga wani abu ya ragu.
Mhm. Na'am. Mhm. To. Na'am. Mhm.
Sai aka ce to wannan abin da ya ragu, to shikenan sai a fitar masa da kumasi.
To. Ya rage ga abin da ya tsaya an samu wani abu ya rage.
Yauwa, wannan abin da ya rage, abin da ya rage to sai a fitar masa da kumasi bayan shekara ta yi kenan.
Na'am malam. Ahsantum. To na'am. To.
Yauwa, wannan a taƙaice kenan.
Wato hiya ake hitar da khumsin ke ko
Shi ne lissafa wannan riba musu misali da ka lissafa abin sai ka raba shi guda biyar, suka ce to ga abin da ya ragu, sai ka kasa shi biyar, sai ka ɗauka so ɗaya shi ne kumasi.
ya kashe kasa. Mhm. Allahu akbar. Na'am malam.
Sai a bayar da shi kumasi.
Ahsantum malam.
Yauwa, Kumasi yana nufin ɗaya cikin biyar.
To malam Allah.
A kasa abu guda biyar, to duk kowane kaso ɗaya ana ce masa kumus.
Na'am. Riba ɗin kenan.
Eh, na ribas da aka samu.
Ahsantum.
Yauwa.
To ba laifi malam. Ba uwar ba kenan.
Na'am.
Ahsantum. To akramakallah sai malami na gaba wanda shi ma ya turo saƙonsa yake cewa bayan gaisuwa da fatan alkhairi yake cewa to ga wata malam ya hukuncin yanka yake ga yaro. Mm.
Kamar
Wato aƙiƙa kenan ake cewa.
aha, to shi game da abin da ya shafi idan aka haifa wa mutum ɗa, mustahabbi ne a yanka masa abun yanka wanda ake ce masa al'aqiqa da ain.
Mm. To. To. Na'am.
Al'aqiqa ana ce da Hausa sukan ce hakika ko?
To akramakallah. Mm. Gata wannan. Eh.
Ko ba haka ba ne?
Mhm.
To shi mustahabbi ne ranar bakwai a yanka masa. Wasu suna yin tambaya ce a cewa an yi lissafin, cewa ana lissafin ai wai yaushe ne 7 ga wata. Saboda ana cewa ai yau akwai wanda suka tada wannan abun nan ɗin.
To.
Suka ce in an ce yau Alhamis da daddare, yau yanzu daren Juma'a ne. Da haka yanzu in an haifi yaro yanzu to an haife shi ran Juma'a kenan a wannan lissafi na irin wannan.
Balbala kenan. Mhm. Mhm. Ko eh. Mhm. Mhm. Mhm.
To shi abin da malamai suke faɗa wannan abun urfi ne ai.
To na'am malam.
A urfi kawai an haife ka yau ana ce an haife ka ran Juma'a ne da daddare misali.
Dare ƙwarai. Mhm. Mhm.
Ko ba za a ce an haife ka ran Asabar ba.
Eh, ƙwarai.
A misali tana iya a ce a shari'a a wasu abubuwa ana lissafa cewa kaza daren kaza ne.
Bisa da mm.
Yau Juma'a da daddare a ce daren Asabar ne.
Mhm.
Ana wannan lissafin.
Mhm.
Amma yanzu a urfi idan aka ce yau yanzu ɗin nan da daddaren nan, to ana ganin yau ranar Juma'a da daddare ne aka yi kaza.
Mm. Eh, sosai haka yake.
Urfi kenan. To don haka shi ne cewa ranar bakwai ɗin ta urfi ne, abu ne urfi.
To urfi za a bi kenan.
Urfi ma to a bisa al'ada yau an haife ka ran Juma'a ko da safe ko da daddare. Saboda haka in Juma'an nan ta kewayo shi ne an haife ka ranar Juma'a. Don haka mustahabbi ne a yanka wa ɗan da aka haifa ranar bakwai, mustahabbi ne a yanka masa wato ainihin abin yanka.
Na'am. Yanka. Na'am.
Yauwa.
Akramakallah nan kun ce urfi kenan ita shari'a ba ta haddade ba kenan.
Shi ne akwai abubuwa da suke shari'a ta zo ta tarar da su In dai bai ta tadakkul a ciki ba, bata ce a'a yanzu a wannan abun ga yadda nake so ku yi ba.
To.
To a yannan yadda yake ɗin a haka ake.
Na yadda kuke can da, na'am, haka za ku ci gaba da abu.
Eh, haka ake. Yauwa, kamar yanzu a ce aure.
Na'am.
Aure shari'a ta zo ta tarar ana aure.
Mhm. Mm.
Sai ta ce to aure ɗin nan ana yin sa iri-iri, kala kala, kala kala.
To, to.
Sai ta ce kala kaza na yarda da shi ku ci gaba da yi.
Na'am.
Kala kaza kuma ku daina yin sa.
Na'am, ahsanta. Eh, ƙwarai.
Haka ne ko? Irin wannan ta tarar ana yin ciniki.
Mhm. Mhm.
Ko sai ta ce cinikin nan wa ahallallahu al-bai'a.
Mhm. An halatta shi. Ƙwarai, halallahu al-bai'a.
Idan wannan al ɗin idan ahdiyya ce ko ba haka ba, ko kuma a'a ko al ɗin lamul jinsi ce.
Mhm. Wa harrama riba. Ahsanta. Ƙwarai. Kenan dama a bai a a zo aka yi ta'arifin shi ba aka ce yana nan cikin zihinin mutane.
Eh, daman akwai ciniki da al'umma ta saba, bai'u da ta saba tana yi.
Na'am. Cinikin nan da kuka saba.
To saboda haka wannan cinikin da kuka san shi ana yin sa dama Allah ya halatta shi misali, ko ba haka ba ne?
Akarmakallah. Na'am. Allah. Eh. Kai ya zama cewa misali a ce ciniki zai ce wani ciniki kenan ka ba.
Eh, wato don haka shi isa ake cewa to yawancin abubuwa na mu'amalat ɗin nan wasu abubuwa ne urfiyya, ba su da haƙa'iq shari'iyya ko mutasharri'iyya.
Ahsantu. Na'am, eh. To. Na'am. Mhm.
Abubuwa ne urfiyya, daman shari'a ta ga mutane suna yin ta'amuli da wannan abubuwa, suna yin su kawai sai ko ta halatta wannan abin da suke yi ko ta haramta shi, ko kuma ta ɗan ƙara masu wasu 'yan sharuɗa ko kuma ta ɗan cire wasu sharuɗa.
Mhm. Na'am. To ba sabon abu ba ne yake.
Yauwa, ka gani ko ba wani abu ne sabo aka zo da shi a shari'a ba.
To gafata malam. Na'am. Ahsantu malam.
Yauwa, saɓanin abubuwa na ibada ko kamar sallah, ka gani shari'a ta zo da sallah ga yanda za a yi sallah, ga yadda za a yi kaza da sauransu irin wannan abun.
To. Na'am. Eh. Mhm. Ta karanta yadda za a yi. To. Mhm. Ahsant.
Yauwa.
To malam muna godiya sosai.
Na'am. To saboda haka ala ayyi halin yaro in aka haife shi mustahabbi ne a yi masa yanka ranar 7 ga wata.
Mhm. Mustahabbi, na'am.
Idan Allah bai hore wa mahaifinsa ya yi masa yanka ba ko kuma a'a bai ma yi masa ɗin ba, to shi kenan aka ce shi idan ya girma ya samu sukuni sai yi wa kansa wannan aƙiƙa ɗin.
Mhm. Mhm. Shi yaron. Na'am. Yanka. To.
Idan kuma aka yi wa mutum layya, shi kenan ta wadatar da wannan aƙiƙa ɗin. Yau in an yi wa mutum layya.
Na'am. In rana guda ce kenan.
Yauwa, ba sai rana guda ba, ko da watan wata rana sai aka zo aka yi layya aka ce an masa layya, to wannan layyar ta fanshi waccan aƙiƙa ɗin.
To. Na'am. Ahsant malam.
Yauwa.
To babu laifi malam. Malam muna godiya sosai.
Na'am.
To kenan ranar 7 kawai aka haddade kenan gata malam, ba a ce ba ga lokaci.
Shine aka ce shine ko za a baya daga baya daga 7 ɗin nan ko da yaushe kuma ba a sami yin bakwai ran 7 ɗin ba.
Na'am. Mhm.
Shi kenan sanda da Allah ya sa aka samu sai a yi.
To.
Haka ne ko?
Mhm.
Yauwa.
Na'am, ba a ce a'a sai
Yauwa, in ba a samu ran bakwan ba to shi kenan duk ran da Allah ya hore aka samu shi kenan sai a yi.
a yanka masa.
Na'am.
To malam muna godiya sosai, Allah ya biya.
Na'am.
To akramakallah, ban san zan sake dawowa ga zuwa gare ku ɓangaren sallah ɗin nan da ake ta sahu kai.
Na'am, akwai magana da kai muke yi ɗazu. Na'am. Akwai magana da muke yi ɗazu, ka shigo da tambaya.
Mhm. Mhm.
To abin da na so na yi magana a kai, abin da nake cewa ni yanzu ina son na faɗi miƙdari al-miqdarul mu'tabar, wato gwargwadon yadda ake abin da ake la'akari da shi cewa sai wannan sharaɗin ya cika ne sallar jam'i ta yi.
Mhm. Na'am. Mm.
Sai kuke ta magana cewa to ya kuma a haɗe kafaɗa. Na ce ni yanzu ba ina son in ce haɗe kafaɗa ba shi da kyau ba, haka nake so na ce ba.
Mm. Ƙwarai. Mm.
A'a, ina so in ce asalin ita sallar jam'i, asalin ita sallar jam'i yaya ne idan aka tsaya wannan jam'in ya yi?
Mm. Ko ƙafa. Mhm. Mhm. Eh, na'am.
Sai na faɗa cewa ai tsayuwar da in an yi sallar jam'i ta yi shine cewa kada a samu rata tsakanin liman da mamu da kuma tsakanin mamu da mamu wacce nisanta ya kai ya wuce mita 1, taku guda.
Ah. Mhm. Mhm. Na'am. Eh.
Haka ne ko?
Mm. Kar ta wuce.
Na ce abin kada ya wuce haka.
Mhm. Ƙwarai sosai.
Ko?
Mhm.
To amma shin meye matsayin a zo a haɗu kusa da juna a samu
Ya gama jiki.
yauwa a samu cewa kafaɗar wannan ta haɗu da kafaɗar wancan.
Mhm.
Kafin ce ni ko?
Mhm. Mhm.
Daga cikin abubuwan da ake faɗa na mustahabbi a cikin ita wato ainihin sallar jam'i shine cewa ana so to Ai can da aka ce rata kada ta wuce mita 1.
To. Mhm. Jam'i. Mhm. Mhm.
To yanzu shikenan sai ka zo ka ja za a yi sallar jam'i kawai sai ka je ka tsaya can yadda kawai sai ka tsaya sai iya mita guda yadda kai baka wuce yadda ka fita daga jam'i ba, amma kuma baka kusa daga 'yan uwanka.
Ka auna. Ko a yi lambobi. Mhm. Gata malam. Mhm.
To shine sai aka ce yana daga cikin abubuwa na mustahabbi.
To.
Mustahabbi.
Na'am.
Abubuwa da ake na mustahabbi a sallar jam'i shine sahu ya zama an tsara shi, ya zama munazzam, ya zama tsararre.
Mhm. To. Mhm.
Kada in aka ware ɗin can wancan kaza wancan kaza, ka gani yana daga cikin mustahabbi ya zama an samu wato jeru, an samu an jeru ɗin reras.
Wancan ya banƙare, eh. Na'am.
Sannan kuma ya zamanto cewa a waɗanda suke yin sahu ɗaya ɗin kafaɗar da kafaɗar juna ta setu, kada wannan ya ɗan yi ciki wannan ya ɗan yi waje kaɗan, irin a ga abin barkatai haka.
Mhm. Mhm.
Sai aka ce mustahabbi ne a samu cewa kafaɗinsu suna saiti guda ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga yadda suka faɗa akan wannan yauwa.
To. Kafaɗu da kawai aka faɗi ko ƙafafu.
Abin da ake nufi kafaɗu suna saitin juna ba shine ka samu wannan ya tura ɗan gaba ba, wannan ya ɗan tura baya.
Na'am. Na'am. Ah, na'am.
In ka samu sai ka ga misali akwai wannan ɗan gaba, a'a, ana son a ga suna saitin juna.
Na'am. Eh. To.
Ko ba haka ba ne?
Mhm.
Ana son a ga suna yauwa, ana son a ga suna saitin juna yauwa.
Mustahabbi ne. Mhm. Son. To ga wata.
Sannan kuma ana son a samu cewa a tsakiya, musamman sahun da yake bayan liman, a samu ma'abota ilimi da tsoron Allah suna sahun gaba.
To. Mhm. To.
Haka ɗin alama ce ta menene? Ta cewa wannan tafiya ce ta bayin Allah, cewa waɗanda suke gaba su baya na gaban nan suna ganin ai malam wane ne, ai mutum bawan Allah wane ne a gaba.
Na'am. Mhm.
To kaga mutanen da ma ake da itimadi da su suna ƙarfafan na baya. Ala ayyi halin mustahabbi ne ya zamanto cewa an samu ba maganar zaɓa, wani abu ne na mustahabbi wanda su kuma daman wala Allah daman ai iri-irin waɗannan mutanen za a gansu su kuma daman ko da yaushe suna ƙoƙarin ma kaga su sun riga kiran sallah ma zuwa masallacin misali.
Wato zaɓarsu za a yi kenan malam ƙirga za a yi. Na'am. Na'am.
Ko za ka iya samu ba wani ne zai zaɓa ya ce ba haka ake nufin mustahabbi, sai ya zama kuma shine abin shari'a yana da buƙatar a kalle shi.
Allah. Ah, wani zaɓi ne kenan kamar ihtimami daga mutum kenan wani lokaci. To ga wato ai shi yasa muka yi tambaya.
In an ce mustahabbi ne ba ana nufin yanzu sai a zo a kai koma baya ba, kai
Mm. A yi ƙuri'a ko a yi zaɓe.
ai wanda Allah ta'ala shi wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
Mhm.
Tana iya wannan shigar tasa ce da rawanin da gemun yake nuna maka.
Eh. To nan za a duba dattawa kenan na unguwa wani lokaci sai ga su ne gaba gaba ko kuma ya ne ya ake eh.
Yawwa, ba maganar dattijanta ba ce, ba maganar kaza. Abin da nake so in ce kawai ana so aka ce ana so ma'abota ilimi da taƙawa su zama suna sahun farko.
Mm.
Saboda daga cikin ma abubuwa shine tana iya wani abu ya bijiro wa liman.
Eh.
Idan wannan dattijo ne, dattijo da ma'ana yana da shekaru, amma inda za a janyo shi ba zai iya zuwa ya bada sallan nan ba.
Mhm. Zai zama akwai matsala, eh.
Kaga in liman matsala ta bijiro ko kuma wani abu ya kama za a gyara sallah, su suke kusa da liman ba za su iya tunatar da liman ba saboda ba su ma san hukunce hukuncen sallan ba.
Mhm. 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 Mhm.
Duk in ka kalli abin ba na ce a shari'a an ce eh lallai wannan shine dalilin da ya sa aka ce a kawo ma'abota taƙawa da ilimi su zama suna gaba ba. A'a, tana iya yiwuwa daga cikin falsafa da hikima ta yin haka shine cewa inda wani abu zai bujuro wa sallan nan, to su masu ilimi ne lokaci guda a wannan za su iya nusar da liman, za a iya gyara sallah ɗin a ci gaba da ita ba tare da ta ɓace ba.
Mhm.
Saɓanin idan ka kawo marasa ilimi a nan a sahun gaba, abin zai faru ba za su iya nusar da liman ga abin da ya faru ba.
Mhm.
Sannan kuma inda liman zai janyo wani ya yi ci gaba da sallah ɗin, ba za su iya yi wa mutane sallah ɗin, ko su ba ahalin a sa su yi wa mutane sallah ba ne.
Mm.
Haka ne ko?
Ahsantu, na'am malam.
Yauwa, tana iya yiwuwa haka, wallahu alim.
Mm, ƙwarai sosai.
Yauwa, ka gani ko?
Mhm. Mhm.
Yauwa, sannan kuma daga cikin dai da na daga cikin dai abubuwan da suke na mustahabbai, ba komai da komai zan faɗa ba.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Yauwa, Shine yau akwai abu da na so na faɗa shi ma, ko da yake ban zo
Gashi lokaci kuma yana hararan malam.
Yauwa, ban zo kan sharuɗa na shi liman ɗin ba.
To.
Saboda ai bai magana akan sharuɗan liman ba.
Da siffar shi yadda za a gane shi kenan.
Yauwa, ya ya kamata ya kasance da sauransu.
Na'am. Mhm.
Yauwa, to amma daga cikin abubuwan dai da suke mustahabbai shine lokacin mutane idan suna zaune, in aka zo ana mu waje, za ka ga wasu daman su kai ana zuwa a tsaya ne ma. In an tsaya ne sai a yi iƙama.
Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
Sannan sai a ci gaba da sallah.
Mhm.
To in mutane suna zaune aka ce mustahabbi ne lokacin da kuna zaune za a yi sallar jam'i, sai kuka ji an limami mai iƙama ɗin ya ce qad qamati salatu, qad qamati salatu, to sai ku tashi.
Mhm. Mhm.
Idan kuka sai ku tashi tsaye.
To. Ba an kira sallah ba an zo ta eh.
Yauwa, lokacin da ake iƙama kenan. A iƙama ne ake cewa qad qamati salatu.
Na'am, ahsant.
To lokacin da aka ce qad qamati salatu ɗin nan, to mustahabbi ne ku tashi don ku zama kun shirya, kun nutsu, saboda ya zamanto an yi wannan sallah ta jam'i.
Na'am, ƙwarai. Mhm. Kun miƙe tsaye zo eh. Mhm.
Ala ayyi halin, insha Allah, to ban sani ba muna da za mu iya ɗan ci gaba da wani abu ko kuma lokacin ya ƙare mana.
Mhm.
Na'am.
To kusan minti 2 da ya saura.
To ala ayyi halin, ka ga yanzu wancan bayani da muka yi malam na abin da ya shafi, na ba da amsa ta wannan abin da ya shafi sau, akwai tambaya.
Mhm. To.
Wai shin yanzu idan an zo za a yi sallah da liman,
Mhm.
zan iya tsayawa a saitin ni mu bi misali mu biyu mun zo za mu yi sallah, mutum ɗaya liman, to ta yaya za mu yi sallan nan?
Mhm. To.
A'a, zan tsaya a saitinsa ne in tsaya ga ni gashi kafaɗa da kafaɗa, ko kuma dole ne na koma bayansa a matsayin liman da mamu?
Mhm. To. Mhm.
To a nan akwai fatawa guda biyu. A kallon farko muna iya ce mata babu saɓani, ko kuma a kallon farko muna iya ce mata da saɓani.
To, to. Mhm.
Amma in muka nutsa sai muka abin kamar ba saɓani ba ne. A fatawa ta Sayyid Ali Khamenei da Ayatollah Makarim da Ayatollah Safi da Nuri, abin da suke cewa shine babu matsala ko ya zamanto cewa a suka ce akwai matsala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Su abin da suke cewa akwai matsala, ba zai yiwu in za a yi sallah wannan liman wannan mamu ba kawai sai ka zo ka tsaya a saitinsa.
Mhm.
Sai suka ce dole ne sai ka ɗan matsa baya ɗan kaɗan ko yaya ya zama na ka ɗan saɓa da shi a matsayinsa na liman.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ina fata an gane.
Na'am malam.
Yawwa, su a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei da Ayatollah Makarim da Safi da Ayatollah Nuri suka ce a'a ba zai yiwu ka tsaya haka saitin liman ba.
Mhm. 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 To.
Dole ne sai ka ɗan saɓa da shi.
'Yan rata.
Kaɗan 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 matsa baya sai ya zama kuna yin sallar a haka.
Mhm. Shi ne jam'i da na'am.
Shi ne. Amma fatawar Sayyid Sistani da Ayatollah Wahid suka ce a ba wata matsala. Su waɗancan, me yasa na ce maka da saɓani ba saɓani?
Mm.
Wancan su Sayyid Qa'id sun yi ihtiyadi na wajibi ne.
Na'am.
Su kuma ta magana Ayatollah Sistani da Ayatollah Wahid, su kuma sun yi abin fatuwan ne, ba ihtiyadi suka yi ba.
Mhm. To ga wata malam. Ah, na'am, ahsantum, na'am.
Ka gani ko? Ba ihtiyadi suka yi ba.
Mhm.
Saboda haka a nan kaga za a iya barin waccan ihtiyadin sai a zo a yi taƙalidi da wannan fatawar.
Mhm. Fatawa. To ga wata malam.
Ko ma'ana kenan a fatawar Sayyid Sistani da Ayatollah Wahid za ka iya yin sahu ɗaya da liman.
Na'am. Mm. Da liman. Na'am.
Ma'ana kana bin in kai da shi ne za ka iya tsayawa a kusa da shi kawai sai ku yi sallah.
Mhm. Mhm.
Duk da aka ce ai amma mustahabbi ne, abin da aka fi so, an fi so mutum ɗin ya zama ya ɗan yi baya ko ya zama ya yi baya ɗin, ya ɗan yi baya lokacin da yake bin liman sallah yayin da suke su biyu.
Mhm. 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 Ahsantum malam. Mhm.
Na'am.
To malam, gashi ana cewa lokaci yayi halinsa.
To babu laifi.
Insha Allah muna godiya sosai.
To masha Allah.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Lafiya, amin.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili ya kawo jiki, saboda haka a madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.